كريم كريم كريم، شهر عظيم عظيم عظيم. رمضان كريم كريم كريم، شهر عظيم عظيم عظيم.
شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba, yau muna 20 ga watan Ramadan, hijira 1445, wanda ya zo 30 ga watan uku 2024. Muna nan dai a cikin Suratul Baqara, za mu tashi aya ta 249. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلما فصل طالوت بالجنود قال إن الله مبتليكم بنهر، فمن شرب منه فليس مني، ومن لم يطعمه فإنه مني إلا من اغترف غرفة بيده، فشربوا منه إلا قليلا منهم، فلما جاوزه هو والذين آمنوا معه قالوا لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده. قال الذين يظنون أنهم ملاقو الله كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله، والله مع الصابرين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana a wannan aya, bayan an tabbatar da naɗin sarauta, an tabbatar da naɗin shugabanci da jagoranci a hannun Talut, kawai sai ya fara aiki. Falamma fasala Talutu bil junudi, Allah ta'ala ya ce lokacin da Talut ya kama hanya, shine ma'anan fasala, ma'ana masha wan fasala an makanihi, ya kama hanya, ma'ana ka kama shirin tafiya yaƙi, bil junudi, da wannan bataliya tasa. Junud shine aljaishul muqatilun, wata bataliya ko wata rindina wacce take mai fita yaƙi, su ake kira junud. Walillahi junudu samawati wal ard. Bataliya, dandazo, taro, gayya, tawaga. Shine ya ce falamma fasala Talutu bil junud, lokacin da Talutu ya wato kama hanya da shi da bataliyarsa, qala, sai ya ce musu inna Allaha mubtalikum bi naharin, lalle Allah zai gwada ku, zai jarabce ku, zai auna nauyin imaninku ta hanyar bijiran muku da wani teku. Za a yi kishirwa mai tsanani, sannan za a gwada ku a ce kan kowa ya sha, domin a ga mai biyayya Dama kuma an san bujirarru ne wasu daga cikinsu, saboda haka shi yasa aka ce to za a gwada su da kogi. Faman shariba minhu, wanda ya je ya kwankwada ya sha, falaisa minni, to mun yi hannun riga da shi, ba ni ba shi, ba shi ba ni. Wa man lam yat'amhu, wanda kuwa bai ɗanɗana shi ba, ma'ana bai sha ba, fa innahu minni, wannan shi ma nawa ne. Ma'ana wannan teku zai zama jarabawa da za a tantance wanda ya cancanci a tafi yaƙi da shi da wanda bai cancanta ba. Illa man igtarafa gurfatan biyadihi, sai wanda ya kamfata kamfata guda ɗaya kuma da hannunsa guda ɗaya, ba ce biyadaihi ba, sai dai ka je kai haka da hannu ɗaya, to shine sai ka ɗan kurɓa, to shine alamar cewa kai mai biyayya ne. Fasharibu minhu, aiko da aka zo suka kasa cin jarabawa, suka kama shan ruwan nan, illa qalilan minhum, Allah ce sai ‘yan kaɗan su kaɗai ne suka rage ba su sha ba ko kuma suka kamfata da hannu. Ma'ana sun kasu kashi uku kenan, wasu sun sha ruwan fiye da yadda aka ce a sha da kamfata da hannu ɗaya, wasu ba su sha ba kwata-kwata, wasu kuma sun sha amma ɗan kaɗan. Da aka biyu sun ci jarabawa. Wanda ya kamfata da tafin hannu ɗaya, wannan shi ma nasa ne, ko? Haka nan kuma wanda bai sha ba kwata-kwata shi ma nasa ne. Amma wanda suka sha, to waɗannan ba za su iya yaƙi ba, sun tun daga nan sun faɗi a jarabawa. Falamma jawazahu huwa wallazina amanu ma'ahu, lokacin da ya ƙetare wannan teku da shi da waɗanda suka yi imani da shi, ƙalu, sai suka ce, la taqata lana al-yawma bi Jaluta wa junudihi, kai yau fa ba mu da iko, ba yadda za mu iya tunkarar Jaluta da bataliyarsa. Ma'ana har tsoro ya cika zuciyarsu, firgici da razana da kaduwa ya cika zuciyarsu bisa abin da suka gani na yawan bataliyar Jalut da kuma ƙarancin bataliyar Talut, domin an bar wasu a baya. Walau arakum kathiran lafashiltum wala tanaza'tum fil amri walakin Allah sallam. Wa qala allazina yadhunnuna annahum mulaqullahi, Allah ta'ala ya ce sai waɗanda suka tabbatar, azzannu huna yana nufin al-yaqin, waɗanda suka tabbatar annahum, cewa su mulaqullahi, za su gamu da Allah, sun yadda da Allah da ranar alkiyama, suka ce kam min fi'atin qalilatin, ai da yawa ake samun bataliya yar kaɗan, ghalabat fi'atan kathiratan bi iznillah, take rinjaye akan bataliya mai yawa, amma bi iznillah, da izinin Allah. Da yawa an sha ganin yan kaɗan saboda taimakon Allah, an sha ganin yan kaɗan saboda ƙarfin imani, an sha ganin yan kaɗan saboda jajircewa ko saboda ƙwarewa ko saboda sanin makamai yaƙi, su yi nasara a kan waɗanda suke masu yawa. Wallahu ma'as sabirin, Allah ta'ala yana tare da masu haƙuri da ƙarfafa su da ba su goyon baya da kuma taimakonsu. Wannan aya akwai darussa da yawa a cikinta. Darasi na farko shine annahu yanbaghi lil qa'idi an yatafaqqada junudahu, wato wajibi ne akan jagora ko shugaba ya dinga bibiyar waɗanda yake wa jagoranci, yana ganin halin da suke ciki domin ya tantance waɗanda suka cancanci su yi aiki da waɗanda ba su cancanci su yi aiki ba. Ma'ana kowa a sa shi a babin ƙwarewarsa, da yake cewa falan ma fasala Talutu bil junudi, kaga kenan za a tafiya faslu faslu, ma'ana ya musu daki daki, ya musu sansani, ya musu bataliya, ya musu wato sansani sansani, yadda zai ji daɗin gudanar da su. Wata dabbara a hawalahum warattabahum, ya tsara su, ya jera su, ya kuma shirya su akan layi. To shi yasa wannan shine ma'anan fasal Talutu bil junudi. To haka wannan yana nuna mana cewa komai a dinga yin tsari. Inna Allaha yuhibbu allazina yuqatiluna fi sabilihi saffan ka'annahum bunyanun marsus. Allah yana son in za a yi yaƙi a yi sau sau, a yi tsari, kada a yi harigido ko ta ci barkatai ko a yi abu ba tsari. To Allah baya son wannan. Da haka wannan aya tana koya mana yin tsari, komai za a yi, a yi tsari, a yi abu layi, a yi tsari, a ware ƙwararru, Kamar yadda ake yin tsarin karatu a ce ga 'yan fanni kaza, ga 'yan fanni kaza, su ma sojojin haka ake musu fanni fanni. Sojojin bataliyar sama sansaninsu daban, sojojin bataliyar ruwa sansaninsu daban, sojojin bataliyar ƙasa sansaninsu daban. Su ma na ƙasan akwai 'yan atilare, akwai 'yan bindigogi, akwai 'yan kaza, su ma kashe-kashensu. To haka nan shi ma Ɗalut haka ya jera su, ya tsara su. Da haka wannan gurin falan ma fassala Talut bil junudi yana koya mana yin tsari cikin lamura. Sannan darasi na biyu da za mu koya daga wannan aya, annahu yajibu alal qa'id an yamna'a man la yasluhu lil harbi sawa'un kana mukhazzilan aw murjifan. Cewa wajibi ne ga shugaba ya hana wanda bai dace ije yaƙi ba. Daga cikin wanda ba su dace su je yaƙi ba akwai mutum biyu. Mukhazzil, me ma'anar mukhazzil? Wanda zai dinga sage muku gwiwa, wanda zai dinga sanyaya muku gwiwa, wannan bai kamata a je yaƙi da shi ba. Wanda zai dinga cewa to ku yanzu in ma mun je fa ba dole mu nasara ba, al'amarin nan fa ba dole ma mu dawo ba, ya dinga tsorata mutane yana firgita su, a ce kai koma gida, na ka tafi da shi. Wal murjifuna fil Madinati. Shi ko mai irjaf shine wanda zai ta yada jita-jita, suna da yawa, mu yan kaɗan ne, to in aka tafi a haka to ya za a yi? Murjif kenan. To Allah, waɗannan biyun duk tafiyar da za a yi da su ba a nasara. Wanda zai yada jita-jita da wanda zai dinga sagewa mutane gwiwa yana sare musu gwiwa, waɗannan ba abokan tafiya ba ne. Kawai za a yi aiki a sa gaba kawai a je a yi a dogara ga Allah. Shine yake cewa faman shariba minhu falaysa minni. Anan aka ciro wannan fa'idar, wa man lam yat'amhu fa innahu minni illa man irtarafa ghurfatan bi yadihi. Sadar darasi na uku, anna min al-hikmati ikhtiyar al-jund li yuzhira man huwa ahlun lil qital wa man laysa bi ahl. Cewa yana da cikin hikima ka gwada bataliyarka, ka tantance don ka ga wane ne ya cancanta ya yaƙi, wane ne ko bai cancanta ya je yaƙi ba. Wannan shi ake kira almunawaratul harbiya, wato atisaye. A je a yi atisaye, a yi gwaji, a tantance waɗanda suka cancanta da kowa ƙwarewarsa. Wannan shi ake kira atisaye, wanda ake tantance wanda suka kamata da wanda ba su kamata ba. Ya dangana ga irin a cikin al'asalibul harbiya, dabarun yaƙi, to nan ne ake tantancewa. Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam za ga wata zai sa sahabbai su gudu da kafa, wata ran su gudun koyan harbi, wata ran su yi tsere akan raƙumi, wata ran su yi tsere da kafa, wata ran su yi tsere na harbi, domin dai a ƙara tantancewa. Akwai lokacin da aka je yaƙi ma aka ce a mai da yara wanda shekarunsu bai kai su iya yin yaƙi ba, sai aka mai da wani, sai aka ɗau ɗaya, sai wanda aka maida ɗaya ke cewa wancan da aka ɗauka in muna kokawa a gida ina ka da shi. Aka ce to ku zo ku yi kokawar. Suka yi kokawar, shi da aka ce ya koma gida ya kada wanda aka ce ya tafi, da aka shi ma sai aka ce ya zo a tafi da shi. To irin wannan shine ake kira almunawaratul harbiyya. Sannan darasi na huɗu, Talut ya jarabci mutanensa ta hanyoyi guda uku. Anna Talut tamtahanahum ala thalathati awjuhin. Na farko, man shariba minan nahari kathiran fa haza qad tabarra'a minhu. Duk wanda ya sha ruwa da yawa daga wannan teku, to ya riga ya ce ba shi, domin ya riga ya faɗa a jarabawa, ba zai iya yaƙi ba. Na biyu, man lam yashrab shay'an fa haza min Talut ay min junudihi almuqarrabina. Wanda kuma bai ɗanɗana ko ɗaya ba, wannan yana cikin bataliyar Talut wanda za a tafi yaƙi da shi domin ya ci jarabawa. Sannan na uku, man shariba minhu gurfatan biyadihi, sai wanda ya kamfata da tafin hannu, fa haza lam yatabarra'a minhu. Shi wannan bai ce ba shi ba shi ba, domin shi akalla dai ya ci jarabawa, amma dai ba kamar wanda bai sha kwata-kwata ba. Domin ba wai kishirwar da aka kawo musu a lokacin ta jarabawa ce, ba kishirwa ba ce da ka ƙetare kogin sai ka ji ka ƙoshi. Dama gwada ka aka yi, a sa maka kishirwa kuma a ce ga ruwa kuma a ce kakka sha, kamar azumin nan da muke yi ne ai. Gashi ana rana ana kishirwa, ga ruwan sanyi kana kallo, amma sai ka kisha saboda kana ganin girman Allah. Ashe wannan azumin da muke jarabawa ce. Allah ya san mai azumi, ya san wanda baya yi. Azumin nan kuma shi yake ƙara tabbatar da kai ba munafiki ba ne.
Domin za ka iya shiga ɗaki ka sha ruwa, za ka iya shiga ɗaki ka ci abinci, ka fito ka goge bakinka ka ce kana azumi, waye isa ya gane? Amma kaga saboda kana tsoron Allah, kana son Allah, kana girmama Allah, kana kwaɗayin rahamar Allah, kana tsoron azabar Allah, sai ka haƙura har sai an sha ruwa, kowace irin ishirwa kake ji. To wannan shine jarabawar da ga ruwan muna kallo, ba ruwan ne babu ba, ba kuma ka sha ba zai shawo ba, amma sai ka ƙi sha saboda ganin girman Allah. Ai kamar waɗannan ne masu kamun kifi ranar Asabar. Ranar da aka hana su su ɗin ranar Asabar, sai kifi ya fito barjak, gashi nan barjak. Amma ranar da kuma aka ce a yi kuma, kifin da kyar zaka kamo ɗaya ko biyu. A ranar da aka hana ku, sai ga kifi ya zo bakin ruwa yana ta iyo, yana ta kaza, in ka isa ka kama shi. Was'alhum anil qaryati allati kanat hadirat al iz ya'duna fi sabti iz ta'tihim hitanuhum yawma sabtihim shur'an wa yawma la yathbituna la ta'tihim. Saboda jarabawa ce, ranar da aka hana sai ga kifin ya zo da yawa, ranar da kuma aka ce a yi sai a kama ɗan kaɗan. Ashe kaga jaraba Allah yake musu, kifayen tsokanarsa suke, in kun isa ku kama muran Asabar. Sai suka ce to ai muna da dabara. Sai suka zo ran Lahadi ko ran Juma'a, sai su yi ramuka a bakin ko su sa fatsa fatsa, su sassa fatsa. Shikenan, ba su yi rusu ɗin ran Asabar ba, amma kifin da ya zo gurin sai ya faɗa rami, sai ya kasa fitowa, ko kuma ainihin fatsa ta kama shi, ko tarko ya kama shi. Kaga sai ran Lahadi zai zo su kwashe kifayensu. To kaga wannan dabara ce, an ƙi cin biri an ci dila. Shi yasa ya ce a nan Allah musu jarabawa don ya ga wane ne zai iya haƙuri. Wa hadha al-ibtila awwalan liya'lama bihi man ko liya'lama bihi man yasbiru ala al-mashaqqati mimman la yasbiru. An yi haka ne don a tantance waye in aka sa shi cikin kunci aka ce ya haƙuri zai yi haƙuri. Kama ai lokacin aikin hajji ne da Allah ta'ala yake cewa tanaluhu aydikum wa rimahukum liya'lama Allahu man yakhafuhu bil ghaib. Da aka hana sahabbai yin farauta a lokacin da suka yi harama da aikin haji, sai ka ga gada ta shigo cikin gidanka, gada ta zo tana ture ka, gadar da sai ka bi ta da gudu zaka kama, amma sai ka ganta ta shigo har cikin tantinka. Allah ya ce liya'lama Allahu man yakhafuhu bil ghaib, dan Allah ya gane wa zai ji tsoronsa a ɓoye. Gashi kana kallanta, gashi ta zo, amma kuma da an gama harami sai ta falle da gudu. Amma tunda an ce kakka kama ta, sai Allah kuma ya sa ta zo har cikin ɗakinka. Kun ga wannan menene? Jaraba ce. To kamar wannan wayar taka ce, an ce personal ce, taka ce, kana da key ɗinka ko pattern ɗinka ko kaza, amma kai ka san me ka saka a ciki. Da haka kowa mai waya iji tsoron Allah ya ga meye a cikin wayarsa, ko me ka sa, wani bidiyo kake saukewa, wani audio kake saukewa, wani hotuna kake saukewa, wani site kake shiga, me kake kallo. Shin wannan waya ka mai da ita abin neman ilimi, abin jin karatu, abin kasuwanci, abin sana'a, ko kuma ka mai da ita abin wasa, abin wargi, abin baɗala? Ko kowa bai gani ba, ai Allah ya ganka me kake da wayarka. To irin wannan jarabawa ce guda uku. Kaga masu su an jarabce su da hana su kamun kifi ranar Asabar, sai kifin ya zo da yawa don Allah ya gwada su. Waɗancan sahabbai an hana mu farauta a lokacin da muka yi harama da aikin haji, farauta irin ta namun dawa, sai kuma namun dawan su dinga zuwa har gida, har cikin tanti, wanda za ka iya kamawa da hannu kuma za ka iya sukanta da kibiya nan take. Amma kuma liya alama Allah man yakhafuhu bil ghaib. Haka nan Talut ya fita da bataliyarsa domin Allah ya gwada su, ya ga cewa wane ne zai sha ruwa, waye ba zai sha ba, waye zai sha ɗan kaɗan. Saboda haka wannan ibtila'i ne. A kuma sannan wannan ɗin bayan kasancewarsa ibtila'i, kamar kuma horo ne, horo ne ka saba da juriya, ka saba da jure kishirwa, ka saba da jure yunwa. Kamar wani tadrib ne, horarwa ne. Shi yasa aka ce kar su sha ruwan. Shi yasa duk wanda ya sha ruwan Jalut to ya fi tafi kenan. Su sun sha ruwan Jaluta, shi yasa sai suka kasa yaƙi. To sannan Fa'ida ta biyar, anna aksara ibadillah la yunaffizu amara Allah. Mafi yawan bayan Allah in an ce ayi ba sa yi. Ko? To gashi nan, fa sharibu minhu illa qalilan minhum. Wa qalilun min ibadiyash shakur. Kaɗan suke godiya. Wa in tudi akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah. So da haka masu biyayya kaɗan ne. Wanda za su yi biyayya kaɗan ne, masu biyayya kaɗan ne. Mafi yawan mu in an ce mu yi ba ma yi. Mafi yawan mu an ce mu bari ba ma bari. Mafi yawan mu an ba mu ba ma godiya. Mafi yawan mu an jarabce mu ba ma haƙuri. Mafi yawan mu ma'aikata laifi ba ma yin nadama mu tuba. Wannan yasa ake samun matsala. Fa'ida ta shida, jawazu ikhbaril insani bil waqi idza lam yatarattab alaihi mafsada. Wato zaka iya ba mutum labarin abin da ke faruwa ko abin da ke faruwa nan take, abin da ka gani, idan babu wata barna a ciki. Kamar yada labarai, akwai labarin da bai kamata ka yada shi ba. Akwai labari ɗaya sai ya haɗa yaƙi. Lokacin da aka yaƙi a Rwanda, ai kun ga wani ne yaɗa labari cewa ƙabila kaza ta kashe ƙabila kaza da yawa. Sai wannan ƙabila ta yi fushi ta kai waccan hari, aka yi kisan kiyashi, aka kashe gwamman dubban mutane, wanda ake kiransa kisan kiyashi. Kuma labari ne asali na ƙarya aka yaɗa. Shi yasa ba kowane labari, ƙwararru da ake suke zuwa suke karanta ɓangaren mass com, ana gaya musu yadda ake taking news da making news. In ka zo labari sai ka sa wannan 5W ɗin nan da H: when, who, where and how. And eh? Who, wa ya faɗi labarin? Where, ina aka yi labarin? When, yaushe aka yi labarin ko? And how, yaya labarin ya faru? Bayan ka gama tantancewa kuma sai ka ga to kuma labarin ya dace a sake shi yanzu ko bai dace a sake shi ba. Ta amma yanzu kawai mutane sai kawai mutum ya samu yan social media sa kaga yana yaɗa rigima. Waɗannan abubuwa sukan kawo fitintunu da yawa. Saboda haka kaga suka ce la taqata lana al-yawma bi Jaluta wa junudihi. Kaga wannan wato tsoratarwa ce, wai ba mu da iko, ba mu da ƙwazo, shine taqa din, ba mu da energy, ba mu da ƙarfi na yadda za mu iya tinkaran Jaluta da junudihi al yau, a wannan rana. Wannan al'ahadu zihini ne ko al'ahadu zikiri. Sana abu na bakwai, annal imana mujibul lisabari wa tahammul. Idan mutum Allah ya azurta shi da imani, to imani yakan sa mutum yayi juriya kuma. Shi yasa ake cewa allazi qala allazina zununa annahum mulaqullahi, waɗanda suka tabbatar za su haɗu da Allah, to imanin su ya gaya musu su jure ko za su mutu, imman nasaru aw shahada. Sun yarda su jure ko su mutu ko su rai. Dama ihdal husnayn ne, ko ka mutu ko kai nasara, duk wanda ka samu a ciki inda ka fito don Allah shi ma ya dace. Sana abu na takwas, anna Allah ta'ala yabtali ibadahu imma bi fawati mahbubin aw husuli makaruhin. Jaraba da Allah yake wa dan adam guda biyu ce, ko dai i jarabce ka da ka rasa abin da kake so, ko i jarabce ka da ka haɗu da abin da baka so. Ai nan jaraba take. Wani abin baka son sa sai ya faru, wani abin kuma kana son sa sai ya ki faruwa. Wata ran sai ka haɗu da abin da baka so, ka rabu da abin da kake so. To shi kuma shine jaraba. Ai jaraba ba ta fita daga ɗayan biyun nan, ko ka haɗu da abin da baka so, ko kuma ka rabu da abin da kake so. Wannan shine jarabawa. Shi yasa kaga waɗannan sun kasa cin jarabawar. Na farko sun baro gidajensu, sannan kuma an hana su yin abin da suke so, shine shan ruwa, domin a gwada haƙurinsu, kuma sun kasa cin jaraba. Yasa ce faman shariba minhu falaysa minni, wanda isha to mun raba gari da shi. Amma lam yat'amhu ta'am ta'am ɗanɗanawa ya ɗan kurɓa, fa innahu minni. Wa man lam yat'amhu fa innahu minni, wanda bai ɗanɗana ba ma to muna tare. Illa face man igtarafa ghurfatan, sai wanda ya kamfata biyadihi, bai ce biyadaihi ba, da sai ka ci ko hannayenka biyu haka kawai zaka yi da hannu ɗaya sai ka ɗan surɓa, to wannan kana tare da bataliyarsa. Sannan matsala ta tara ko fa'ida ta tara, anna Allah azza wa jalla inda al-ibtila Yarhamul khalqa bima yakunu fihi baqa'u hayatihim. Allah ta'ala a wajen jarabawa yakan jarabci mutane kuma ya musu sauƙi a cikin abin da ba makawa domin wanzuwar rayuwarsu. Shi sa kaga duk da Allah ya ce ayi azumi, amma sai Allah ya tausaya wa matafiyi da mara lafiya. Ko Allah ya ce ayi azumi, amma ya san akwai waɗanda za su iya yin azumin amma da wahala, akwai waɗanda za su iya yin azumin amma za su fuskanci matsala. Sai Allah ya ce faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Kaga Allah da ya ɗora doka sai kuma ya istisna'i, ya ce banda kaza. Da ya ce ka a ci mushe, ka a ci jaki, ka a ci kaza, sai kuma ya dawo yake cewa faman turra ghaira bagin wala adin fala ithma alai. Sai Allah ya ce to fa in ka tsanantu, tsananin buƙata ya kama ka, zaka mutu kuma babu abinci sai tsiran jaki ko tsiran alade, shikenan ka ce a baka yanka biyu, a baka tsinke biyu. Wani ne ya je wani gari sai ya ga miya guda uku sun fito irin aikin da'awa ɗin nan ne, sai suka faɗo wani gari suna wa'azi, suka faɗo wani garin maguzawa da sai suka ga miya guda uku, wata tana sai da abinci, ga shinkafa amma kuma miyar guda uku ce. To shikenan sai ya ce wannan miyar fa? Sai ce wannan miyan kale ne, ma'ana miyar kare ce, naman kare ne a ciki. Ya ce wannan kuma miyan alade ne, wannan kuma miyan rago ne. To da ragon ba ma guje, da aladen ba ma guje, da karen ba ma guje, wace miya za a zuba ma? To yana jira yana tunani ko a zuba masa ta ragon. Sai ta ce amma idan man nan ya kare sai mu ɗebo na nan sai mu zuba a nan. Wato an aka ga mai yayi karanci a ta ragon, to sai a ɗebo a na aladen sai a zuba. In kuma an ga na aladen yayi kaɗan sai a ɗebo a na ragon a zuba. Sai ce kai ba mu shinkafa fara da madara. Ta ƙara mu sa shinkafa fara da madara. Ma'ana miyar duka ba wacce ta halatta a cikin uku. To amma da za su tsananci tsananin buƙatuwa ba yadda za su yi, sai su ƙara su ci ta mushen ragon da su ci ta alade ɗin, kuma da su ci ta aladen ƙara su ci ta karan. Dukkansu ba haramun ne, amma kuma wani haramcin ya fi muni akan wani. Na alade ya fi muni, mai binsa na kare, mai binsa na mushen rago, tunda yankan ba ma guje ai da shi da mushe layinsu ɗaya. To saboda haka Allah ta'ala duk sanda ya jarabci mutane da wani abu sai kuma ya ban musu ƙofa ta in an shiga tsanani, to wannan abin da ya haramta za a iya baka dama kai amfani da shi ɗan ƙanƙanin lokaci. Ya suka ce ad-darurat tubihul mahzurat wa darura tuqaddaru bi qadariha. Ita darurar ana ɗiban daidai gwargwado wanda za a yi amfani da shi. Kuma suka ce iza daqa al'amru ittasa'a wa iza ittasa'a daq. Idan al'amari ya kuntace to sai shari'a ta buɗe shi, in kuma ya buɗe da yawa sai ta kuntace shi. Sannan fa'ida ta 10, ar-raddu ala jabariya. Akwai wasu da ake kiransu jabariya waɗanda suke ganin wato aikin da mutum yake ba ma shi yake yi ba, kawai komai kai ba laifinka ba ne, kawai kamar kawai ganye ne iska tana kaɗa shi. To kuma gashi Allah ya ce faman shariba, ashe kenan kowa yana da aikin da yake yi da kansa. Kuma illa maniktarafa, maniktarafa, kaga kenan mutum zai iya aikata aikinsa da kansa. Da haka ana raba mutum aikin da ya aikata zuwa gare shi, amma halitta aikin ake raba wa Allah, amma aikata aikin zuwa ga wanda ya yi shi. Sannan mas'ala ta 11, annal qalila minan nas hum allazina yasbiruna indal balwa. Ta idan jarabawa ta zo ko tsanani ya zo, to a nan ake gane 'yan kaɗan waɗanda za su yi juriya, su yi haƙuri, su daure. Sai kaga 'yan kaɗan ne suke tsallake irin wannan jarabawa. Shi yasa ya ce fasharibu minhu illa qalilan minhum. Matsala ta 12, anna minan nasu man yakuna murjifan aw mukhazzilan. A cikin mutane ana samun mai sage gwiwa, ana samun mai yada jita-jita, wanda zai karya muku zuciya ko ya karya muku bataliya ko ya jefa muku tsoro ko ya sa muku firgici. Shi sa Allah yake cewa can wal murjifuna fil Madinati ko lanughriyannaka bihim thumma la yujarunaka fiha illa qalila la in lam yantahi al munafiquna wallazina fi qulubihim marad wal murjifuna fil Madinati. Allah ya ce ukun nan idan ba su kame bakin su ba sai na yi kace-kace da su.
La in lam yantahi al munafiquna, idan munafikai ba su ja bakin su sun yi shiru ba, waɗanda suke yaƙin musulunci a ɓoye, 'yan sara sukan addini, su soki addini, su ɓata addini, amma kuma suna cikin addinin. Wallazina fi qulubihim maradun, da wanda akwai ciwo a zuciyarsu na wato shakka ko shubaha ko sha'awa ko makamantansu. Wal murjifuna fil madinati lanughriyannaka bihim, za mu cuna ka akan su. Summa la yujawirunaka fiha illa qalila. Mal'unin, Allah ce tsinannun banza. Aina ma thuqifu ukhizu wa qutilu taqtila. Saboda haka ba a san mutum ya zama mai yada jita-jita, mai kawo labaran da zai kawo tashin hankali ko ya kawo ɗar hate speech kenan, irin abubuwan da zai kawo faɗan addini ko faɗan ƙabilanci ko faɗan siyasa. Mutum ya amfani da social media ya haɗa rigima addini ko rigimar siyasa ko ta ƙabilanci. Waɗannan mutanen tsinannu ne. Shi sa yake cewa wato sharrun nas, mafi sharrin mutane, almasha'una bin namimati, almufarriquna bainal ahibbati, albaghuna lil bura'il aib. Shirarul khalq, tantiran ashararu, almasha'una bin namimati, masu yada annamimanci, su ɗau magana wannan su gutsire su haɗa da ta wancan, su haɗa su faɗa. Yanzu wani zai zo ya lacca akan wani abu daban, wani ma ya lacca akan wani abu daban. Idan aka samu wani karo, sai wani ɗan social media ya yanko minti ɗaya a nan, ya yanko minti ɗaya a nan, sai ya sa hoton wani a ƙasa, ya sa hoton wani a ƙasa, sai ya ce wani ya ma wani raddi. Shi fa wannan bai sani ba, wancan bai san abin da wancan ya ce ba. Shi ɗan social media shi ya ji wancan, ya ji wancan, ya ji sun ci karo, sai ya gutsuro, sai ya sa hotunansa a ƙasa, sai ya wa ɗaya X, sai ya wa ɗaya tick. Ko ba haka kuke yi ba, ɗan social media? Haka suke yi. Don an tashi shiga wuta, ɗan social media kana sahun gaba. Duk wanda ya haɗa fitina, duk ɗan social media da yake haɗa fitina tsakanin malamai ko yake haɗa fitina tsakanin al'umma, to wannan masu haɗe-haɗen su ne masha'una bin namimati, su ne shirarul khalqi. Almasha'una bin namimati, almufarriquna bainal ahibbati. Da wani da wani akwai soyayya, amma sai su haɗa rigima tsakaninsu. Albaghuna lil bura'il ayyib, masu ƙirƙirar laifi su jingina ma wanda bai basu, ce wane ya zagi wane, wane ya zagi wane, alhalin shi yayi wa'azinsa ne ba da nufin ya zagi wane ba, shi kuma wanan ya shi ma ba da nufin wane ba, amma su za su haɗa wannan rigima. Da haka waɗannan su tanadi mazauninsu, su ne tantiran ashararai, in ji manzo Allah. Da haka kai ɗan social media da kake haɗa mutane faɗa, to kai ne tantirin ashirari. To kun ga wannan akwai a cikin mutane, akwai wannan kalar masu haɗa fitina. Sannan mas'ala ta ko darasi na 13 da za mu koya daga wannan aya, annal yaqina yahmilu al-insana ala sabr wat tahammul wal amal war raja. Idan mutum Allah ya sa yana da yaƙini, yana da sakankancewa, to wannan sakankancewa zai tsora shi akan haƙuri da juriya da guri da kuma fata. Shi ne yake cewa qala allazina yadhunnuna annahum mulaqullahi. Kaga wanda iya yadda za a gamu da Allah, ai baya tsoron abin da yake na gaskiya ko da za a mutu.
Gaskiya ne.
Sannan mas'ala ta 14, isbatu mulaqatillah. A cikin wannan aya an tabbatar mana akwai gamuwa da Allah. Shi kansa a ce maka za a gamu da Allah, ai wa'azi ne babba. Ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthuna li yawmin azim yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin.
Liyawmin azim.
Kai baka jin za a tashi a tsaya a gaban Allah a sha tambayoyi? Ashe yadda za a tashi bayan an mutu kuma za a hisabi zai rage maka abubuwa da dama a rayuwarka waɗanda suke na kurakurai da haƙƙin jama'a.
Na'am.
Sannan matsala ta 15, anna dhanna ya ati fi mahallil yaqin.
Na'am.
Akan yi amfani da kalman dhannu. In ka tashi fassara a nan, kaka ce waɗanda suke tsammani ko suke zato, in ka tafka uban kuskure. Domin a nan da zato suke yi, ada ba musulmi ba ne. Wanda yake zaton alkiyama za ta tashi ko ba za ta tashi ba, to ina ma ya shigo musulunci? Wa bil akhirati hum yuqinun. Sai wanda ya sakankance 100% akwai alkiyama. To da ka zannu a nan ya zo da ma'anan yaqini, ya ce yadhunnuna annahum mulaqullahi.
Sannan mas'ala ta 16, ana qad taglibul fi'a alqalila fi'atan kathiratan bi iznillah. Akan samu yan kaɗan su yi nasara akan mutane da yawa. Ko a lokacin yaƙin Badar ma ai an ga wannan darasin ko? Sahabbai 313 suka yi nasara akan mutum 1000, sun ninka su sau uku. Mutum 1000 suka fito wa sahabbai, su kuma su 300 ne da 13, amma Allah ya ba su nasara. A wannan tafiya da na ta umara ta ƙarshe, na je Badar daga cikin Madina, na ce wa direba, daga nan zuwa Badar zai kilomita nawa? Yace zai yi kilomita 150. Yace to da mun yi sallah asuba ka ɗauke mu mu kama hanya. Muka kama hanya ta tsakanin duwatsu, muka yi ta bi, akwai kwalta da har garin Badar. A nan ma muka sha shayi, a nan muka yi break. Muka je filin Badar inda aka yaƙin Badar ɗin. Ga filin nan an kewaye shi yanzu gaba ɗaya a cikin garin, kuma an rubuta sunayen duk sahabban da suka zo yaƙin Badar da ma waɗanda suka yi shahada a yaƙin Badar. Sahabbai a rubuta sunayensu duk a cikin wannan kilif da na yi a gurin, na karanto sunayensu, kuma na ba da tarihin yadda aka fara yaƙin Badar da yadda ta ƙare. Da kun ga 'yan kaɗan ne su, amma suka yi nasara akan mai yawa. Da aka kan min fi'atin qalilatin galabat fi'atan kathiratan bi iznillah. Wannan ya faru a gurare da dama, a zamuna da dama, a lokuta da dama. Allah ya ba 'yan kaɗan nasara akan masu yawa. Sannan matsala ta 17, annal waqa'iq wal hawadis la takunu illa bi iznillah. Duk abin da ke faruwa ɗin nan dole sai da izinin Allah, imma al iznu shar'i aw al iznu kauni. Ko dai ya zama izinin nan na shari'a ne, Allah ya ba wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi iznillah. Ko an maka sammu, ko an maka makaru, ko an maka tsafi, ko an jefe ka, ko an maka sihiri, bai isa sihirin ya kama ka ba sai idan Allah ya yarda, in Allah ya ba da izini. Shi yasa ake so kai addu'a, ka yi azkar domin neman tsari daga waɗannan masu sihirin. Amma kakka ji tsoron wani matsafi ko wani mai sihiri ya firgita ka. Wala yuflihu sahiru haisu ata. Ma ji'tum bihi sihir inna Allaha sayubtiluhu inna Allaha la yuslihu amal al-mufsidin. Ka samu yaƙini cewa tunda kayi addu'a, kayi azkar, to Allah ta'ala in kaga wani abu ya same ka sai dai kaddara daga Allah, amma ba mutum ba. Haka kawai mutum ya firgita ka. Sannan matsala ta 18, cewa izinin Allah kashi biyu ne, izinin kauni wa izinin shar'i. Akwai ba da dama kaunan, ma'ana Allah ya kaddara abubuwa su ta faruwa, ga su nan ba yadda ka isa ka tare su, ko ka yi imani ko baka yi imani ba. Akwai kuma abin da Allah yake ba da izinin su, izini irin na shari'a, wanda kuma kamar halacci kenan, Allah ya halatta abin. Uzina lillazina yuqataluna bi annahum zulimu. Kaga wannan izini ne na shari'a. Sannan matsala ta 19, fadilatu sabr. An gaya mana falala haƙuri da aka ce wallahu ma'as sabiri, Allah yana tare da masu haƙuri. Ashe kenan ya kamata mu yi haƙuri domin Allah yana tare da masu haƙuri. Bahaushe yana da wata karin magana da yake akan haƙuri, ya ce mai haƙuri yakan dafa dutse har ya sha roman dutse. Shin dutse yana dafuwa? Me Bahaushe yake nufi? To akwai hikima. Mai haƙuri yakan dafa dutse, ma'ana in kai haƙuri ka ba a hankali, nasara za ta zo maka, sai ka ga kamar dutsen ya dafu, amma ba dafuwa ya ba, haƙurinka ne kai ka ci nasara. Inna Allaha ma'as sabiri, Allah yana tare da masu haƙuri. To ya ce ma'as sabiri, ma'a ma'iyya. Ita ma'iyya ɗin nan a matsalar mu ta 20 akwai ma'iyya khassa, akwai ma'iyya amma, akwai khassatul khassa. Wata rana sai ka ji Allah ya ce inna Allaha ma'ana, kuma annabi alayhi salatu wassalam lokacin da suka shiga garu Saur, da na je Maka na nemi direba na ce kai ni garu Saur. Muka je bakin dutsen, na yi haka na ga hulata za ta faɗo, na ce yanzu nan annabi sallallahu alaihi wasallam ya hau. Aƙalla fa sai kai awa 6, in kuma kana da jiri to kan ma ka fara hawa, aƙalla sai kai awa 6.
Sannan za ka kai wurin cikin ramin. In kuwa kana da jiri kan maka hau, don za ka iya rabi in ka leƙo ka ga motoci ga su nan firfir a kan titi, ba sa ka ci ba sai ka murgino. Ya kalle mu ya ce to kamar kai yanzu da kake da ɗan abin nan haka, wataƙila kai awa 8. Na ce na fasa, bari in yi bayani na daga bakin dutsen. Wato wannan zai nuna maka wani babban darasi. Na ce yanzu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, wanda Allah ya fi so, duk halitta Allah babu kamarsa, amma saboda addini izo ya shiga wannan gurin ya yi awa 72, awa 72, ba wuta, ba ruwa, ba AC, ba taga, cikin kogo. In Allah ya ga dama zai ɗauko Jibrilu ya ɗora shi a fuka-fiki, kiftawa ido, ya kashi inda yake so. Amma saboda ya bamu darasi cewa sai an wahala ake cin nasara, ya je ya shiga wannan gurin ran Alhamis ya shiga, suka kwana Juma'a, suka kwana Asabar, suka kwana Lahadi, Litinin da sassafe suka kama hanyar zuwa Madina. Sai da suka yi kwana 7 suna tafiya. Yanzu awa 4, awa 5 an kai ka. In ma ka nemi ɗan ganganci, duk da su can ba a musu ganganci, a ɗan ƙanƙanin lokaci awa 4 ma, awa 3.5 ma sai kai ka Madina. Dan dai akwai kyamara ne, akwai inda aka baka dama ka kai 100, akwai inda aka ce ka kai 120, ƙarshe a ce akwai inda ake cewa ka tsaya 140. Kana gucewa kyamara dal sai ta ɗauki hoton motarka, ba mai kama ka, sai ka ji ƙyalan ƙyalan a cikin wayarka cewa ka karya doka a guri kaza, har an kai ka kotu, har an yanke maka hukunci, har an turo maka tara ka je ka biya.
Automatic.
Automatic. An kai ka kotu, an yanke maka hukunci, an turo maka tara. Ruwanka ne ka je ka biya, ruwanka ne ka biya, amma yana nan a rubuce. Sai wata rana wani abu ya tashi, za ka yi tafiya, kana zuwa za a duba a ga clearance ɗinka, akwai basu suka a kanka, sai a ce ka yi mukhalafa wajen guda kaza, akwai kaza, sai ka biya kafin ka fita, ko ka je neman wani haƙƙinka. Gwamnati tana nan tana tara wannan tarar da ta yi maka, ba za a kamo ka ba, amma wani abu ai zai sa ka zo wajen gwamnati wata rana, sai a maka lissafi. Saboda haka wannan ita ce ma'iyya khassatul khassa. La tahzan inna Allaha ma'ana, Allah yana tare da mu. Akwai ma'iyya kuma khassa, kamar inna Allaha ma'al ladhina taqaw wal ladhina hum muhsinun, inna Allaha ma'as sabirin. Irin wannan ma'iyya ce bi ta'yid, da ƙarfafa gwiwa. Akwai kuma ma'iyya amma, ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa ma'ahum. Kowa da kowa Allah yana tare da shi, tarayya irin ta bashi gudunmawa da tsare shi da nuna masa shi ba kowa bane, halitta ne daga cikin halittun Allah subhanahu wataala. Sannan fa'ida ta 21, at-targhibu fi sabr. Bayan an faɗi falalar haƙuri ko kuma an kwaɗaitar da kai akan kai haƙuri, to shi haƙurin kala nawa ne? Shi haƙuri muna da kala guda uku. Akwai sabarun ala ta'atillah, ka yi haƙuri abinda Allah ya sa ka duka ka yi. Sai an jure ake azumi, sai an jure ake sallah, sai an jure ake hajji, sai an jure ake fidda zakka. Duk ayyukan addini sai an jure, saboda wani abu ne da kake so aka ce ka bayar, ko kuma wani abu da kake so a ce ka bashi. Wannan shine jarabawar. Don haka shine sabarun ala ta'atillah. Sannan akwai asabaru an maharimillah, abubuwan da Allah ya ce ka ai kaza, ka ai kaza, ka ai kaza, ai kaga ba za a iya barin wannan abun ba sai an yi me? Sai an hada da haƙuri, sawa'un abin nan da aka hana ka faɗa ne ko aikatawa. Sannan asabaru ala aqdarillahi almu'lima, ka jure ma jarabawa Allah mai raɗaɗi. Allah ya ɗora mana abubuwa da masu raɗaɗi na jarabawa. Shi sa idan Allah ya zo jarabawa, mutane sukan kasu kashi huɗu. Akwai as-sakhit, at-tasakhut. Wani idan aka ɗora masa ciwo ko asara ko rashi, sai kaga yana ta fushi, ka rasa da wa yake fushin ne. Yana ta fushi, yana ta hura hanci, yana ta ɓata rai, bai ji daɗi ba, bai farin ciki ba, bai so ba, kuma bai ma kamata a yi masa haka ba. Haka yake gani, yana ga yafi ƙarfin a jaraba shi. Kuma sai Allah yana son kama yake jaraba ka.
Allah.
Akwai wanda in jaraba ta zo sai ya ta fushi, wannan Allah sai ya fushi da shi. Na biyu akwai asabar. Wani idan Allah ya kawo masa jarabawa, to asabaru sai ya haƙuri. Shi haƙuri kana ɗanɗana abin, kana jin raɗaɗinsa, kana jin zoginsa, kana jin zafinsa, amma ka daure, ka cije. Shine asabar. Dama asalin sabaru yana nufin maɗaciya, abu mai ɗaci. Ai kaga in ba magani wa zai sha abu mai ɗaci? To kuma ana shan magani ai haƙuri ake yi, ba dan yana da daɗi ba. To haka nan shi ma sabaru yake. Ka ji zafin abin amma kuma ka daure, kana fatan ina ma bai faru ba, amma dai ka jure da ya faru. Sai mataki na uku shine arrida. Arrida, wani idan Allah ya jarabce shi sai kawai ya yadda cewa lalle abin nan da Allah ya ɗora mu akwai wata hikima, kuma wannan ciwon ko wannan larura ko wannan rashin yanzu ya fi dacewa. Saboda haka na yadda da wannan hukuncin na Allah, na karɓa, na san Allah baya abu sai da hikima. Ta iya yiwa daraja ta ce bata kai ba, Allah yake so ya ƙara min da wannan larurar. Ta iya wani abu ne masa wanda yake na laifi, yake so ya kankare min zunubi da wannan jaraba da ya mun. Saboda haka sai ya ce za a habba Allahu qauman ibtalahu faman radiya falahu rida wa man sakhita falahu sakht. Idan Allah yana son bawa sai i gwada shi. Idan gwadawar ta zo i nuna yarda, to sai Allah ya yarda da shi. Idan ya nuna fushi, to sai Allah ya fushi da shi. Sai mataki na ƙarshe shine maqamar shukur. Wani in jaraba ta zo masa sai ya ce Allah na gode, Allah na gode, Allah na gode. Ya Allah na jarabta ka kana masa godiya. Ya ce to ni din daban ne. Shi Allah kana ga ba zai jarabce ni haka kawai ne? To haka na gode. Ya ga nan ya fi cancanta ya sa jarabawar, kuma na gode da ya sa mun jarabawa, na ci jarabawa. Annabi Ayyub ai Allah ya jarabce shi kuma ya ci jarabawar. Annabi Ibrahim, wa izibtala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna. An gwada shi da ya zama yana son ɗansa so mai tsanani, sai Allah ya ce masa yanka shi. Ɗan kenan fa guda ɗaya, sai Allah ya ce yanka shi. Bayan Allah ya turo mala'ika ya yi masa bishara da samun ɗan, kuma aka samu ɗan aka ce yanka shi. Da ya ce haba Allah, haba ka bani ɗan ƙwaya ɗaya, to in an yanka shi shi za a yi mai amfanin yanka shi? Allah don Allah ya haƙuri a ban ɗana. Sai kawai ce ya bunu inni ara fil manami anni azbahuka fanzur ma za tara. Kai ɗana zo, na yi mafarki jiya ina yanka ka, ya za a yi?
قال يا أبت افعل
Fanzur ma za tara. Qala ya abati fa'al ma tu'mar. Yace baba, yi abin da aka saka. In yan zamani ne ai daga nan za a yi rigima ma. Yace what? Yace na ga ina yanka kai. Yace to ina zuwa. Wani in ya falle ba za ku ƙara ganin sa ba, sai dai ka ji shi a Nijar ko ka ji shi a Ghana ko a Kamaru. Amma da yake Allah ya bashi shi ma ɗan da za su ci jarabawar tare, sai ce ya abatif almatu umar, baba me aka saka ka yanka ni? To yanka. Satajiduni insha Allah min as-sabirin. Kun ji ba? Zaka same ni mai haƙurin da zai ba da wuyansa a sa wuƙa ana yankawa jini yana fita.
لا إله إلا الله.
Falamma aslama wa tallahu lil jabin. Da uban iyadda zai yanka, dan iyadda a yanka shi, sai i wasa wuƙa, yace to kwanta. Sai ya kwantar da shi, fuskarsa na kallon ƙasa, saboda kasa haɗa ido, tausayin da ke tsakanin uba da ɗa ya sa a kasa yankan. Ya yi bismillah, ya yi haka.
وناديناه أن
Wana dainahu an ya Ibrahim.
قد صدقت الرؤيا.
An gama komai, an kwantar, an sa wuƙa, an yi bismillah, ɗorawa kawai za a yi a ja. Sai Allah ya ce wana dainahu, tsaya, an ya Ibrahim, tsaya, kad saddaqatar ru'ya, ka gasgata abin da na gaya maka a cikin mafarki. Inna kazalika najzil muhsin, inna hadha lahuwal bala'ul mubin. Allah ce wannan jaraba babba ce, a fili take, ba kowa zai iya cin wannan jaraba.
وفديناه بذبح عظيم.
Wa fadainahu To tunda dai an ce ka yankan, ka yadda za ka yankan, to shi ɗan yanzu zan fanshe shi.
Maimakon a yanka shi, ga rago a yanka a bakacinsa. Wato dai sai an yankan, amma a fasa akan ɗan a dawo kan rago. Bizibin azim. To kun ga yadda annaba suke cin jaraba. Shi yasa ya ce wato Allah yakan kawo jarabawa, wani ya ci, wani kuma ya faɗi. Kamar yadda aka shina, daga yau daren da ake sa ran Lailatul Qadr zai fara daga wannan daren ne. Ta iya ma wannan daren shine na Lailatul Qadr. So daga wannan lokacin a ƙara zage dantse. Wasu sukan yi dabara su ce ai an ce a wuturin ƙarshe ake samun daren Lailatul Qadr, haka in na yi sallah yau sai in bacci gobe, in na yi sallah jibi sai in bacci. Ma'ana yana tsallake kwana ɗaya saboda ya san a 22 da 24 da 26 da 28 da 30 ba a samun daren Lailatul Qadr. Ana samu ne a mara 21, 23, 25, 20, 29.
Biyar. Bakwai.
Da haka a kwana 5 kacal ɗaya yake faɗuwa da Lailatul Qadr. Abin da baka sani ba, aka rama kalla, idan yau ne Lailatul Qadr, kaga Lailatul Qadr yana farawa daga magariba, yana karewa da fitowa alfijir. Salamun hiya hatta matla'il fajr.
Matsala.
Ta'rifin layl yana farawa daga faduwar rana, yana karewa da ketowa alfijir, shine dare kenan. Daren Lailatul Qadari awa 11 ne da minti 30 a yankinmu, domin yanzu muna yin azumi ne na awa 13 da rabi. A cikin awa 24 kullum muna yin azumi daga ƙarfe 5 da kwata a nan zuwa ƙarfe 6 da minti 25 ko da tara ma yau ko ga muna yin kusan awa 13 da rabi. Kusan dare kenan yakan ɗauki awa 11 da rabi. To wannan duka daren Lailatul Qadari. Ashe kaga kana da dama mai yawa. Sannan abu na biyu, daren Lailatul Qadar ba sai ka tsaya neman wata alama ba, saboda wani yayi sallah yayi sallah sai ya haka ko zai hango Ka'aba, wai saboda an ce masa in baka ga Ka'aba ba to baka dace ba. Ba wata Ka'aba da zaka hango aka rama kalla. Ko kuma wani ya ce a daren Lailatul Qadari kare baya haushi, jaki baya kuka, baya doki baya haniniya, waye waye. Duk ba haka ba ne. Kada wani yana sallah ya ji haniniyar doki ko ya ji kukan jaki ko ya ji haushin kare ce ayya bari in bacci na. Wasu kuma sukan dogara da wasu hadisai na wasu habbai da suke cewa har rantsuwa ma wani yake cewa daren 27 ne. To wannan shi matsalar daren caccanzawa yake daga shekara zuwa shekara. To da haka shi yasa Ibn Hajar Asqalani bayan ya kawo maganganu kusan 46, al-Imam Suyuti ya kawo kusan magana 50, Ibn Rajab ya kawo kamar magana 27 akan dai binciken daren Lailatul Qadari. Sai suka ce wannan in ka tattara hadisan, ka tattara maganganun malaman, za ga cewa daren nan caccanzawa yake. Saboda haka abin da za ka wa kanka gata ba tare da kayi misin kwana ɗaya ba, duka dararen nan 10 ka yi ƙoƙari ka yi abin da za ka iya a cikinsa, ko da raka'a biyu biyu ne. Domin kai raka'a biyu tak Allah ya karɓa, zai sa ka yi sallar shekara 84 da wata 6. Idan ka karanta Alƙur'ani, ko da ƙulhuwallahu ce ka karanta, kaga ai sulusun Ƙur'ani za a baka lada. Sai kai ƙulhuwallahu uku, kaga za a baka cikakken ladan wanda ya sauke Ƙur'ani. To ko ƙulhuwallahu kai a dar uku kai a daren nan, Allah zai baka ladan kai saukan Ƙur'ani tsawon shekara 84 da wata 6. Idan sadaka kai da naira 100, za ka iya ware naira 1000 ka ce kullum da daddare za ka yi sadakan naira ɗari ɗari. Idan ka ci sa'a a cikin dararen nan Lailatul Qadar ya faɗo, sai Allah ya karɓi wannan naira 100n taka, to zai sa maka ka yi shekara 84 da wata 6, wata 1000 kenan kana bayar da sadakar naira 100. Kun ga ashe kamata ya aƙalla mafi ƙarancin abin da za ka yi sallah raka'a biyu, mafi ƙarancin abin da za ka bayar naira 100, mafi ƙarancin abin da za ka karanta na Ƙur'ani, na Alƙur'ani ƙul huwallahu kafa uku. To ko su kai duk kasalarka ne za ka iya waɗannan a kwana 10 nan.
Insha
To balle wani zai iya yin sallar da yawa, zai iya ba da sadakar da yawa, zai iya karatun Ƙur'anin da yawa, Sannan kuma zai yi addu'o'i da yawa. Na ce addu'an nan so ake ka kasa ta shida. Na farko, ka wa kanka, ka roƙa ma kanka kai, sannan ka roƙa ma iyayenka da suka haife ka, ka roƙa wa matanka in kana da mata, ka roƙa wa 'ya'yanka, kaga kashi huɗu kenan. Sai kuma ka roƙa wa al'ummar musulmi baki ɗaya, sai kuma ka roƙa wa ƙasarka da shugabanninka. Shugabanni kala biyu ne: akwai shugabannin addini, akwai shugabannin siyasa. Shugabannin addini su ne malamai masu mana wa'azi da huɗubobi da karantarwa da shiga loko da saƙo, suna ba mu ilimi. Waɗannan su ne wakilan annabawa. To a ci gaba da musu addu'a, su ma Allah ya sa su gama lafiya. Shugabanni na siyasa kuma waɗanda ake turo mana giran ɗinsu, giran ɗinmu, kuɗaɗenmu yana hannunsu. Su ba musu addu'a, wannan kuɗin da ake turo musu da sunanmu, Allah ya sa su yi amfani da shi cikin abin, su kashe su cikin abin da zai amfane mu a addininmu da lahiranmu da duniyarmu. To wannan shine a Allah ya ba mu sa'a. Malam, mun yi yarjejeniyar ciniki da wani a ƙasar waje akan na biya shi ɓangaren kuɗinsa a can da sefa, sauran kuma in mun dawo gida da naira. Da muka dawo sai sefa ɗin ita tashi, sai ce sai dai in biya shi da sefa ba da naira ba kamar yadda muka yi da fari. To malam, yaya matsayin cinikin namu? Ai yadda kuka yarjejeniyar nan, ko da tashi te ko faɗiwa tai, akan haka za ku tafi. Domin kai ma an ta tashin, kai ma ƙarawa za ka yi, tunda ai ba siyar ba haka. To ciniki ne fa, ciniki ne. Saboda haka in ya tashi, kai ma ba za ka je ka siyar da shi ƙasa da haka ba. Amma wannan yarjejeniyar bai kamata a tashe ta ba akan yadda kuka yarjejeniya. Domin ta yarjejeniyar 'yan kasuwa, abin da yasa take tashi, idan mutum ya ga zai asara, kai din in ka ga za ka yi asara sai ka ce a tashe ta, shi ma in ya ga zai asara sai ya ce a tashe ta. Misali, mutum ne kuka yi da shi zai kawo maka shinkafa tirela ɗaya, ka tura masa rabin kuɗin, zai kawo maka shinkafa tirela ɗaya, sai shinkafar nan ta faɗi, ta yi faɗi warwas, sai kai ɗin da za sai ka ji kana cewa ka fasa, ko ba ka ake ba? Saboda kaga in ta zo ma asara za ka yi. Ko kuma ɗaya ɓangaren, sai shinkafar ta tashi ta ninka kuɗin da ka bayar, shi kuma sai ka ji daga ɓangaren sai yana ƙoƙarin shi ma a fasa. So da san an fasa, shi zai nasarar samun wannan ƙarin. Kai kuma can kana so a fasa don kakai asara, shi kuma can yana so a fasa don ya ci riba. To wannan shine matsalar 'yan kasuwa, in asara ta zo kowa gudun ta yake, tare da sun san a kasuwancin fa akwai asara, amma in ta zo kowa sai ya dinga zamewa yana ɗorawa wani. In kwa riba ta zo sai a ta kokawa, ita rigima. Idan asara ta zo sai a rasa mai ita. Shi mai siye yana ƙoƙarin ya dankara wa mai siyarwa, shi mai siyarwa yana ƙoƙarin ya turo wa mai siye. Saboda haka shi yasa yarjejeniya an yi ta ba a tashin ta inda an yi ta rubutacciya. Amfanin sarkin kasuwa kenan a musulunci, wakilin kasuwa. Idan kuna da rubutacciyar yarjejeniya, sai ku je gurinsa, shi zai tabbatar muku da cewa wannan yarjejeniya dole a zartar da ita tunda an yi ta a rubuce, in ba ku biyun ne kuka haɗu akan kun fasa ba. Malam, mahaifinmu ya yi mana wasiya da in ya rasu kar a masa zaman makoki. To malam, shin babu shi a sunna ne? Babu, al'ada ce. Abin da yake a sunna, a wa mutum gaisuwa, amma ya zauna bayan an dawo, wannan babu shi. Kenan an ce a maka gaisuwa, to a ina za a ma? Shikenan, in kasuwa kake a bika kasuwa, in a gida kake a bika gida, in a gona kake a bika gona. Duk wanda ya gamu da kai ko a ina ya maka gaisuwa. Amma ka zauna ka ce sai ka kwana 3 ko sai ka kwana 7 ko sai ka kwana 40 ko sai an yi shekara, to wannan al'ada ce. In ka ƙi zama ba kai wa kowa laifi ba. Sannan kuma yanzu zaman ma ba irin na da ake ba. Da in ka zo zaman makoki za ka ga mutane sun yi kurum, sun yi shiru, suna jimamin rasuwar wanda ya rasu.
Jimamin.
Yanzu ko gurin ya zama gurin shewa, gurin biki, gurin maganganun siyasa, gurin gulma, gurin kallon matan mutane, gurin cin dukiyar marayu. Don wasu lokutan abincin gidan ake dafowa a kawo musu.
Shi yasa mutane suka ga ana ta fitowa da naman kaji zuku-zuku, ana ta fito da shinkafa, ana ta fito da ruwa, ana fito da lemo, sai su ƙara gyara zama. Ana ya haƙuri, suna haƙuri sai ma'aiki. To shi yasa ga mutane yanzu ko ma dan talauci ma da mutane an dawo ɗin nan da an gama, to Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, Allah ya sa ya huta. Ina jin wani ma daga makabarta yana tafi ka kwashe tabarmin nan. Da ya ga irin gayyar da aka yi a makabarta ana ta masa gaisuwa, to ashe wani ya rasu, to Allah ya ji kansa, sai yake raɗa ma ɗansa, tafi ka kwashe tabarmin nan. Ma'ana tunda an gama kowa kowa ya wuce. Da ya tayi sai ki dawowa gida, sai ya tafi can wani guri, aka zo aka tattaru mutane a tsaitsaye ba tabarma. Sai wani ya ce to ai riga an salama mutane, ba an yi an masa gaisuwa ba, ba an je an binne shi ba, shikenan kowa kama gabansa. Mun gode, mun gode, mun gode. Ya jama'a suke ta tsaki. To a nan wani sai ya ce mutsiyata, dan abincin da za a ci ne suke gudu, suke mana baƙin ciki, dan abincin da za mu ci ake wa baƙin ciki. To kaga mutane ko dan talauci ma dama kuma ba sunna bace, al'ada ce, in ka zauna ba za a ce ka tashi ba, in kuma ka tashi ba za a ce ka zauna ba. To amma kuma tunda al'ada ce kaga ba za a tilasta mutum yayi ba in ya ce ba zai ba. In kuma ya ce zai yi saboda yana da baƙi da yake son su zo daga nesa su same shi, haka kaga in ya tashi ba a san inda za a same shi ba. Ko da jama'a sun ba gaisuwa sun tafi, to shi zai dan jira yan kwanaki jama'a su ta zuwa suna masa gaisuwa. Amma su mutane duk wanda ya gaisuwa to ya kama hanyar sai. In ku har za a zauna din, to a shiryawa zai kawo abinci, tunda mutane kai ka zaunar da su, kai ya kamata ka ci da su ko su ya kamata su ci da kansu. Kuma abin da za ka gane, idan azahar ta yi aka yi sallah, kowa ga ba fito da abinci ba, to ina tabbatar kafin la'asar saura rabi. Idan la'asar ta yi mutane suka ji shiru, kafin magariba saura rabi, to kafin a isha za ka ga tabarman nan wa kowa sai wanda aka wa mutuwar, saboda ba kawo abinci ba. To wani fa dan ya ci abincin nan ne. Akwai wani da na shi na irin mai dan taɓa na haka, shi yakan je makabarta ne sai ya ga wa aka kawo. Idan ya ga an zo da motoci da yawa manya-manya, ce a wannan gawa babba ce, sai ya shiga gayya a tafi da shi ƙofar gidan, a je a ci abincin kwana 3 da gishirinsa da yajinsa har da cokalin.